Tofa a labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasar Iran ta bayyana cewa ba za ta bar kayayyakin sojin makiya su wuce ta mashigar ruwan Hormuz ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Iran na farko, Muhammad Reza Arif, ya bayyana cewa ƙasar Iran ba za ta amince kayan amfanin soji na ƙasashen da ta ayyana su a matsayin ƙasashen makiya su dinga wucewa ta mashigar ruwan Strait of Hormuz ba. Rahoton ya ƙara da cewa ƙasar Iran ta ɗauki wannan sabon matsayi ne a lokacin da rikici ke ƙara ƙaruwa a yankin Gabas Tsakiya tsakanin ƙasar ta Iran da kuma waɗansu ƙasashe da aka bayyana su a matsayin abokanan hamayya na ƙasar. Mashigar ruwa ta Hormuz da har kullum an bayyana ta a matsayin wata mashigar ruwa gurin da ya kasance mafiya yawa na samun zirga-zirgar manyan jiragen dakon kayayyaki zuwa kasuwannin duniya, wanda dukkanin wani ɗaukan mataki a yankin ka iya shafi al'amuran kasuwanni da kuma tattalin arzikin waɗansu ƙasashe da ke nahiyar. Ƙasar Iran dai ta jima tana jaddada cewa tana da cikakken ikon gabatar da tsaro na wannan yanki, musamman idan ta ga akwai yiwuwar abin da ke barazanar tsaro ga ƙasarta. Sai dai a ɓangare guda, ƙasashen yamma na ganin wajibi ne a tabbatar da samun cikakkiyar zirga-zirga mai 'yanci a wannan wuri. A ɓangaren masana harkokin siyasa, sun yi gargaɗin cewa dukkanin ƙaruwar matsin lambar siyasa a bakin ruwan mashigar Strait of Hormuz abu ne wanda zai iya ƙara dagula al'amuran rikicin da kuma zaman lafiyar yankin baki ɗaya. Abin tambayar a nan shine, kana ganin wannan mataki na Iran zai ƙara tsaro ne ko kuma zai ƙara haifar da sabon tashin hankali a yankin? Ka bayyana ra'ayinka. So amma a cikin wasu sabbin rahotanni masu alaƙa, an bayyana cewa an samu waɗansu ƙarar waɗansu manya-manyan fashe-fashe a yankin Ƙudus. Rahotanni sun bayyana cewa an samu wata babbar fashewa a yankin Beit Ashamish, wanda ya kasance wani guri ne mai matuƙar tsaro a iyaka da Ƙudus. Bayanan farko dai sun bayyana cewa al'amarin ya faru ne a wani guri wanda yake da alaƙa da jibi da matakan tsaro a yankin, duk da cewa zuwa yanzu da rahotanni ba su bayyana dalilin da haifar da wannan babbar fashewar ba. Zuwa yanzu dai an bayyana cewa hukumomin tsaro a yankin na ci gaba da gabatar da bincike domin samun sahihiyar abin da ya haddasa wannan babbar fashewa. Sai dai kawo wannan lokaci da nake haɗa muku wannan rahoto, ba a bayyana dalilin samun wannan fashewar ba. Shin kutse ne ko kuma ya kasance ya faru ne saboda wani abu na haɗari? Wannan al'amari dai yana zuwa ne a lokacin da yankin Gabas Tsakiya ke ƙara samun tashe-tashen hankali da kuma rahotannin samun ƙaruwar hare-hare a tsakanin ɓangarorin da ke samun takun saƙa tsakanin juna. Masana tsaro dai sun yi gargaɗin cewa duk wani sabon ɗaukan mataki a wannan yanki ka iya ƙara dagula al'amuran tsaro, musamman a lokacin da aka bayyana cewa yankin yana fama da yiwuwar tashe-tashen hankula. Sai dai abin tambayar a nan shine, kana ganin wannan fashewar tana da alaƙa da al'amuran da ke gudana? Sai dai abin tambayar a nan shine, kana ganin wannan fashewa tana da alaƙa da al'amuran tashin hankalin da ke faruwa na rikicin wannan yanki, ko kuwa dai ta kasance sakamakon wani al'amari ne na haɗari wanda hukumomi ba su gano ba zuwa yanzu? Ka bayyana ra'ayinka.